To fa wannan fa sai dai mu ce mata ƙanwar Baltazar a fagen iskanci. Ga waɗanda ba san wace ce ita ba, sunanta Azra Nur, 'yar ƙasar Toki ce. Azra Nur dai shekarar ta 23, amma abin da zai baku mamaki, ba a fi kwana 8 ba, ranar 14 ga watan 2025 ɗin nan da muke ciki, ta fito media a YouTube take cewa sai ta karya wani record, sai ta kwanta da maza 100
a kwana ɗaya tak, wato awa 24.
Da labari ya zagaya ya karaɗe ya shiga ya fita, inda wannan labari ya koma kunnen mahukuntan ƙasar Toki. Ala ayyi halin da kowa ya san ƙasar Toki fa ƙasar musulunci ce. Aiko biyo bayan haka ne yau kwana 2 jami'an 'yan sanda suka je har inda take a zaune, suka caraf suka yi ram da ita. Cikin bidiyon nan za ku ga gashi nan sun to da ita. To ba wannan ne ma abin mamakin ba, domin wata majiyar a magazine Burada sun ce tana da miji ɗan ƙasar Iran ne, amma fa kawali ne. Sannan suka ƙara da cewa shine ya sanar da ƙasar Toki fa a halin yanzu wannan magana da ta faɗa na cewa za ta kwanta da mutum 100 kuma a cikin awa 24. Bayan wannan dalilin ne yasa ƙasar Toki ta samu labari, ita kuma hukumar Toki ta ce fa ba wanda ya isa ya zo ya lalata mata kariya, ma'ana a zubar mata da kima a idon duniya, biyo bayan wannan abin ya shiga duniya a halin yanzu. Wannan dalilin yasa suka zo suka yi ramda ita kamar yadda kuke gani. In yanke muku labari ya koma gajere, a hali yanzu fa Azra Nur fa ana tuhumar ta da laifin yaɗa abin da zai jawo ƙimar ƙasar Toki ta zube. To amma me za ku ce tattare da al'amarin wannan baiwa Allah? Allah ya sa mu dace. A ƙarshe kuma kar ku manta da wannan application din na GT Mobile Data. Data su tana da sauƙi. 1 gig 220 ne.
Za ku iya zuwa Play Store ko App Store ku ɗauko ku yi rijista da su.